Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan kiwon lafiya a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta bayyana hakan a lokacin wani taron manema labaru da ta kira, wanda ya gudana a ɗakin taro na asibitin ƙashi da ke Katsina a ranar Talatar nan 31 ga watan uku na shekarar 2020. Dr. Muhammad Nafi'u shine shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasar reshen jihar Katsina, wanda kuma shi ya yi wa 'yan jarida jawabi a madadin ƙungiyoyin, ya bayyana damuwarsu kan yadda cutar mashako take ta ƙara yaɗuwa a Najeriya.
Tun bayan da aka same ta a bara watan Disamba a ƙasar China, a nan ƙasar ranar 27 ga watan Fabrairu da ta wuce aka fara samun mutum na farko da ya kamu da wannan cuta. To amma abin mamaki, wata guda bayan wannan, yanzu maganar da muke akwai mutum 135 da aka tabbatar da cewa sun kamu da wannan cuta a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Dr. Nafi'u ya kuma bayyana wasu abubuwan da suka hango da kuma matakan da suke ganin ya kamata gwamnatin jihar ta ɗauka domin ganin cutar ba ta shigo jihar ba.
Akwai wuri na awo wanda ake ce ma NCDC, waɗanda suke abubuwa da dama, daga ciki akwai awo na wannan cuta. To muna kira ga gwamnatin jihar Katsina, lallai a rarraba wannan wuri, jihar Katsina ta samu wakilci na lab ko ɗakin awo wanda za a iya auna wannan mai wannan cuta ko wanda ake tsammani yana da wannan cuta a cikin jihar Katsina, ba tare da an ɗau samfurin awon mutum ba zuwa Abuja ko Legas ko sauran wuraren da ake kai wannan abu, wanda shi kanshi yana kawo tsaiko.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin, wanda ya ba da irin matakan da gwamnatin jihar ta ɗauka ya zuwa yanzu, da suka hada da kafa kwamitin wayar da kan al'umma akan cutar ta coronavirus, sannan ya kalubalanci gwamnati bisa kin saka kwararrun jami'an kiwon lafiya a cikin shirye-shiryen daƙile cutar a jihar.
Kwamiti da gwamnati ta kafa na wayarwa jama'a da kai da ke zagayawa cikin jihar Katsina suna wayarwa jama'a da kai. Abinda muka lura shine gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya ta lura da cewa ba ta daga cikin duk wani kwamiti ko wasu wani yunkuri da gwamnatin jihar Katsina ke yi wurin kare yaduwar wannan cuta.
Dr. Nafiu ya kuma yaba da irin gudunmuwar da ake samu daga kungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane domin tallafa ma ƙoƙarin gwamnati akan cutar, inda kuma ya yi kira ga sauran al'umma masu hannu da shuni da su yi koyi da hakan domin samun nasarar yaƙin da ake yi da cutar a faɗin jihar. Ya kuma buƙaci ɗaukacin al'ummar jihar da su bi dokoki da ƙa'idojin kariya daga cutar. Gamayyar ƙungiyoyin ta haɗa da ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma, da ƙungiyar masu haɗa magunguna, da ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya, da kuma ƙungiyar likitoci na ƙasa reshen jihar. Murtala Sani Malumfashi, Jakadiya TV.